الشقاء حتما.
Wanda Ubangiji ya kaddara wato ƙarshen cikawarsa zai cika babu imani, sai ya zama ya sarefantar da ayoyin Allah, ya kuma kau da kai gabarin ayoyinsa.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man kana fi hazihi a'mi fa huwa fil akhirati a'mi.
صلى الله عليه وسلم.
Tsira da amincin Allah ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, salatin da yake daɗuwa kuma ake daɗa ta.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Salatin nan ya tabbata ga alayen manzon Allah da kuma sahabbansa, ya tsira da aminci gare su.
أما بعد.
Bayan gabatar da wajibi.
أشرق الله قلبي وقلبك
Allah ya haskaka zuciyata da kuma zuciyarka ya kai mai neman sani
بأنوار اليقين
da hasake na ban gaskiya.
ولطف الله لي ولك بما لطف بأوليائه المتقين.
Allah ya tausasa gare ni ya kuma tausasa gare ka da abin da ya tausasa wa waliyan Allah waɗanda suke masu jin tsoron Allah.
الذين شرفهم الله بنزول قدسه.
Wayannan da Allah ya ɗaukaka su da sigarar bakin nan na tsarki na sa.
وأوحشهم من الخليقة بأنسه.
Ya kuma ɗebe musu kewa, wato min alkhaliqati, daga sauran ababen halitta da ɗebe kewa ta sa.
وخصهم من معرفته.
Ya keɓance su da saninsa.
ومشاهدة عجائب ملكوته.
Ya keɓance su da ganin al'ajuba na sarautar Ubangiji.
وآثار قدرته.
Da guraben nan na ƙudura ta Ubangiji.
بما ملأ قلوبهم هبرة.
Da abin da Allah ya cika zukatansu habaratan ilimi.
وولوا
Uqulahum, ya kautar da tunaninsu, hankulansu a cikin girman Ubangiji hairatan, saboda ɗimaucewa.
في عظمته حيرة. وجعلوا همهم به واحدا.
Sai suka sanya wato himmarsu guda ɗaya ta ce Ubangiji.
ولم يروا في الدارين غيره مشاهدا.
Ba su ga wani abin gani da za a ɗaga kai zuwa gare shi ba a duniya da lahira gairahu, in ba Allah ba.
وهم يتنعمون بمشاهدة جماله
Saboda haka wayannan waliyan Allah suna masu ni'imtuwa da ganin jamala ta Ubangiji da kuma jalala ta Ubangiji.
وجلاله وبين آثار قدرته وعجائب عظمته يترددون.
Sannan suna kai kawowa tsakanin guraben nan na ikon Ubangiji da al'ajiban girma na sa.
وبانقطاع إليه والتوكل عليه يتعززون.
Sannan suna buwayantuwa da yanaka zuwa ga Allah da kuma dogaro gare shi.
لهجين بصادق قوله.
Suna masu furtawa da magasgacin faɗin Allah.
قل اللهم ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Qul Summa zarhum fi khawdihim yal'abun.
فإنك
To haƙiƙa kai ya kai Yusuf al-Garnadi
كررت علي السؤال في مجموع
ka maimaita tambaya gare ni a cikin haɗa maka matattarin zance wanda ya tattaro wato sanarwa da alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abin da yake wajaba lahu a jingina zuwa ga Annabi min tauƙir na daga jin nauyi da kuma girmamawa.
يتضمن التعريف بقدر المصطفى عليه الصلاة والسلام وما يجب له توقير وإكرام وما حكم من لم يوف واجب عظيم ذلك القدر
Sannan ka Ka tambayi menene hukuncin wanda bai cika wajabcin mai girman wannan alƙadari na manzon Allah ba.
أو قصر في حق منصبه الجليل.
Sannan ka tambayi hukuncin wanda ya takaita a cikin haƙƙin darajar nan ta manzon Allah mai girma ko da girman aka yi fafa ne.
علامة زفر. وأن أجمع لك
Sannan ka roƙi in tara maka abin da yake daga wajen marigayenmu da jagororinmu a cikin wannananka min maƙal na daga maganganu.
ما لأسلافنا وأئمتنا من مقال في ذلك وأبينه بتنزيل سور
Sannan ka ce ne maka bayani in dinga saukar da surori na dinga buga misalai.
وأمثال وألم أكرمك الله
Kai sani Allah ya girmama ka irin yadda ka nemi girmama Annabi.
أنك عملتني من ذلك أمرا إمرا.
Cewa ka ɗaura min amran al'amari Imran mai nauyi min zalika daga wannananka.
وأرهقتني فيما ندبتني إليه أسرا.
Sannan ka kallafa min wahala a cikin abin da ka kiraye ni zuwa gare shi.
وأرقيتني صعبا بما كلفتني مرتقا صعبا.
Sannan ka hauhawar da ni abin hawa mai wahala da abin da ya kallafa min.
ملأ قلبي رؤبا.
Zuciyata ta cika da razani.
وإن الكلام في ذلك
Domin zance a haƙƙin manzon Allah
يستدعي تقرير أصول
yana neman tabbatar da asalai da kuma rairaye fasalai.
وتحرير فصول والكشف عن غوامض
Sannan yana neman wato sai mutum ya yayi absarin tsatsan matsaloli da siraran matsaloli na daga ilimin nan na hakika.
ودقائق من علم مما يجب للنبي ويضاف إليه
Na daga abin da ya wajaba a jingina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a raba gare shi, ko abin da ya hannu, ko abin da yake halatta ga Annabi.
أو يمتنع أو يجوز عليه. ومعرفة النبي
Sannan sai ma an san me ake nufi da Annabi, me ake nufi da manzo, me ake nufi da manzanci, me ake nufi da annabta, menene ake nufi da soyayya da badaɗinta,
والرسول والرسالة والنبوة والمحبة والخلة وخصائص هذه الدرجة العلية
da kuma hususiyar wannan daraja madaukakiya.
وها هنا مهامه فيهم
To kaga wannan guri mahamihu dazuzzuka ne fihun masu faɗi,
تهار فيها القطاع
wannan da wato tsuntsuwan nan durwa take ɗimaucewa cikinta,
وتقصر بها الخطى
taku yake takaituwa biha da ita,
ومجاهل تذل فيها الأحلام
kuma majahilta ce wadda hankula suke ɓacewa fiya a cikinta,
إن لم تعتد بعلم علم
in dai ba su shiryu da wani alami na ilimi ba, ko kuma tsokaci wanda yake mai katari.
ونظر سديد ومذاهد
Sannan malallauta ne
تزل بها الأقدام
wannan da ƙafafuwa suke zamewa cikinta,
إن لم تعتمر على توفيق من الله
in ba ta dace a bisa gamdakatar daga Allah ba da kuma wato ƙarfafa.
وتأييد لكني لما رجوته لي ولك
Sai dai cewa ni saboda abin da wato na ƙaunace shi li gare ni walaka da kai mai neman sani a cikin wannan tambaya da kai mun da amsa da zan bayar na daga baye-baye da kuma lada
في هذا السؤال والجواب من نوال وثواب بتعريف قدره الجسيم
da sanar da alƙadarin manzon Allah mai girma da halayensa masu girma da kuma bayanin hususiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama
وخلقه العظيم وبيان خصائصه التي لم تجتمع قبل في مخلوق
wannan da bata haɗu ba ƙabalu gabanin nan a cikin wani abin halitta kafin sa da kuma bayansa,
وما يدان الله تعالى به
da abin da ake addinantuwa zuwa ga Allah ta'ala da shi
من حقه الذي هو أرفع الحقوق
na kulawa da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shi ya fi ɗaukar haƙƙoƙi.
ليستقين الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Liyastayqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana.
ولما أخذه الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Kuma dan abin da Allah Saboda abin da Allah ya riƙa wato a wayanda aka ba su littafi cewa su bayyana shi ga mutane ba za su ɓoye shi ba.
ولما حدثنا به أبو الوليد
Kuma saboda abin da Abul Walidi Hisham dan Ahmad al-Waqashi ya zantar da ni, malamin furu'a, Allah ya jin kai gare shi, da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
الفقيه رحمه الله بقراءتي عليه قال حدثنا الحسين بن محمد
Ya ce Husainu dan Muhammadin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عمر النمري
Shi kuma ya ce Abu Umar Namari ibn Abdul Barri ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن
Shi kuma ya ce Abu Muhammad dan Abdul Mumin ya zantar mana.
قال حدثنا أبو بكر
Shi kuma ya ce Abubakar ya mana hadisi, wanda shine Muhammad dan Bakarin.
محمد بن بكر قال حدثنا سليمان بن الأشعث
Shi kuma ya ce Suleiman dan Ash'asu ya mana hadisi.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل
Shi kuma ya ce Musa dan Isma'il ya mana hadisi.
قال حدثنا حماد
Shi kuma ya ce Hammadu ya zantar mana.
أخبرنا علي بن الحكم
Shi kuma ya ce Aliyu dan Hakamu ya mana hadisi.
عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shi kuma daga Malam Ada'u. Shi kuma daga Abi Hurairata, Allah ya kare yadda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
من سئل عن علم
wanda aka tambaye shi a bisa wani ilimi sai ya ɓoye shi,
فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
to Allah zai masa linzami na wuta ran alkiyama.
فبادرت إلى نكت
Imam Alƙali ce sai ne gaggawa zuwa wata fa'ida mai yayewa a bisa fuskar nan ta buƙata,
سافرة عن وجه الغرض مؤديا من ذلك الحق المفترض
ina mai ba da haƙƙi wanda yake abin farlantawa daga wannananka.
اختلستها على استعجال
Imam Alƙali ce na fauto wannan ɗan rubutu a bisa gaggawa saboda shi ɗan adam daga tari nasa na daga shagaltar nan na jiki da kuma zuciya, saboda abin da aka yi masa rataye da shi na daga ratayen nan na jarraba wannan da aka jarrabe shi da ita.
لما المرء بسدده من شغل البدن والبال بما قلده من مقاليد المهنة التي ابتلي بها وكادت تشغل عن كل فرض ونفل
To ta kusanta ta shagaltar da wato kullu fardin dukkan farilla da kuma abin da yake nafila.
وترد بعد حسن التقسيم إلى أسفل سفل
Imam Alƙali ya ce ta kusanta ta dawo da mutum bayan ya kyakkyawan daidaituwa zuwa can ƙasan ƙasa.
ولو أراد الله بالإنسان خيرا
Idan da Allah ya so alheri da ɗan adam, da sai ya sanya shagalinsa da kuma himma ta baki ɗaya ya zama a cikin abin da za a gode masa ne gobe kiyama, ba kuma za a zargi bigiransa ba.
لجعل شغله وهمه كله فيما يهمد غدا ولا يذم محله فليس ثم سوى نذرة النعيم
Domin dai cananka babu wani abu in ba wato ni'iman nan, wato tabbatacciyar ni'ima ba, ko azaban nan ta jahima.
أو عذاب الجحيم.
Allah ka kiyaye mu.
آمين. ولكان عليه بكويس
Kuma da ya kasance gare shi da yake banta da aka yi masa
واستنقاذ مهجته
da kuma tsamo gudan zuciya ta sa da aiki wanda yake nagari wanda zai nemi a ƙara masa da ilimi wanda yake mai amfani da zai fa'idantar da shi ko kuwa zai nemi fa'ida ta sa.
وعمل صالح يستزيده وعلم نافع يفيده أو يستفيده جبر الله تعالى صدى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع استعدادنا لمعادنا وتوفر
دوائنا فيما ينجينا
ويقربنا إليه زلفى ويؤذينا بمنه ورحمته. جبر الله تعالى صدى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع استعدادنا
لمعادنا وتوفر دوائنا فيما ينجينا ويقربنا إليه زلفى ويؤذينا بمنه ورحمته. جبر الله تعالى صدى قلوبنا وغفر عظيم ذنوبنا وجعل جميع استعدادنا لمعادنا وتوفر دوائنا ينجينا ويقربنا إليه زلفى ويؤذينا بمنه ورحمته.
فيما
الله أكبر.
جبر الله تعالى صدى قلوبنا.
Yace Ubangiji madaukakin sarki ya tsara wato tsatsanan ta zuciyarmu, ya goge ta.
Amin.
Eh, Allah ya wato kariya ya tsora ta ta zukatanmu.
آمين. وغفر عظيم ذنوبنا.
Allah ya gafarta mafi girman zunubanmu.
آمين. وجعل جميع استعدادنا لمعادنا
Allah ya sanya wato gaba ɗayan tattalinmu ya zamanto dan lahira muke yi.
وتوفر دوائنا
Ya zama yawa isa wato cikar da wa'ina tsin kayan mu ya zamanto fi mayun jina cikin abin da zai tsayar da mu gobe kiyama.
ويقربنا إليه زلفى ويهزينا بمنه ورحمته.
Ya kusantar da mu zuwa gare shi kusanci. Muna roƙon Allah ya mana baiwa da mannihi baiwarsa wa rahmatihi da kuma wato rahamarsa.
نعم. ولما نويت تقريبه
Yace yayin da na nufi taqribahu gaba, wato wannan addu'a ana yin ta gaba ɗaya saboda wato abubuwan da ta tattaru na duniya da lahira baki ɗaya. To maimakon a ce shi mai addu'a ya wato keɓance kansa, to sai aka hada, domin da abin da manzo Allah yake faɗa kenan, wato idan za a yi addu'a a hada baki, a hada gaba ɗaya, ya zamanto ta kowa da kowa, sai ya zamanto kai ka sami shiga, kowa ya samu shiga baki ɗaya. Amma an ka keɓance kan kai kaɗai, to sai ya zamanto kai ɗin baka samu ba, wani bai samu ba. To Allah ya samu dace.
آمين. ولما نويت تقريبه
Imam Alƙali ya ce yayin da na nufi wato kusanto da wannan littafi,
ودرجت تبويبه
na hawar da babi babi na sa, na kuma shimfiɗa wato asali na sa, sannan na tsantsance wato fasali fasali na sa,
ومهدت تعسيله وخلصت تفصيله وانتهيت حصره وتحصيله
na kuma nufi tattare shi da kuma wato tabbatar da shi.
ترجمته بالشفاء
To sai ne wa wannan littafi suna da suna Ashafa
بتعريف حقوق المصطفى وأسرت الكلام فيه في أربعة أقسام.
bi tarifi huquqil Mustafa. Na taƙaice zance a cikinsa A cikin wato babu wato rabe-rabe guda huɗu, wato kismai guda huɗu.
نعم. القسم الأول في تعظيم العلي الأعلى
Kismi na farko a cikin girmawar da maɗaukaki yayi al'ala maɗaukaki
لقدر هذا النبي قولا وفعلا.
ga alƙadarin wannan annabi mai girma a wajen faɗi da wajen aiki.
وتوجه الكلام فيه
Zance ya fuskanto fiye a cikinsa a cikin babobi guda huɗu.
في أربعة أبواب. الباب الأول في ثنائه تعالى عليه
Babi na farko a cikin yabon da Allah ta'ala ya yi gare shi
وإظهاره عظيم قدره لديه.
da kuma yadda Ubangiji ya bayyana da girman alƙadarinsa gare shi.
وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
الباب الثاني في تكميله تعالى له المحاسن
Babi na biyu a cikin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya cika masa kyautayi a wajen Halitta ta sa da kuma ɗabi'a.
خلقا وقرانه جميع
Da kuma yadda Allah ya gwama gaba ɗayan falala ta addini da kuma ta duniya a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jere.
والدنيوية وفيه 27 فصلا.
A cikinsa akwai fasalai 27.
الباب الثالث.
Babi na uku.
فيما ورد من صحيح الأخبار.
A cikin abin da ya zo daga wato hadisai ingatattu Da kuma mashahuranta.
ومشهورها. بعظيم قدره.
Da girman alƙadarin nan nasa ga Ubangijinsa.
ومنزلته.
Da kuma wato darajar nan tasa.
وما كسه الله به في الدارين.
Da irin abin da Allah ta'ala yake bance shi a duniya da lahira.
من كرامته.
Na da karama ta sa.
وفي 12
A cikinsa akwai fasalai guda 12.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
فيما أظهره الله تعالى على يديه.
A cikin abin da Allah ta'ala ya bayyana a hannayensa.
من الآيات.
Na daga ayoyi.
والمعجزات.
Da mu'jizozi.
وشرفه به.
Da abin da Allah ta'ala ya ɗaukaki manzon Allah da shi.
من الخصائص.
Na daga keɓance-keɓance.
والكرامات.
Da karamomi.
وفيه 30 فصلا.
A cikinsa akwai fasalai guda 30.
القسم الثاني.
Ismi na biyu.
فيما يجب على الأنام من حقوقه.
A cikin abin da ya wajaba a bisa talikai na daga haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
عليه الصلاة والسلام.
Tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi.
ويترتب القول فيه.
Zance yana jerantuwa fiye a cikinsa.
في أربعة أبواب.
A cikin babobi guda huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko.
في فرض الإيمان
A cikin wajabcin imani da manzon Allah.
ووجوب طاعته.
Da wajabcin biyayya gare shi.
واتباع سنته.
Da kuma wato bin sunna ta sa.
وفيه خمسة
A cikinsa akwai fasalai guda biyar.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في لزوم محبته.
A cikin wajabcin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ومناصحته.
Da kuma wato karɓar nasiha ta sa.
وفيه ستة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda shida.
الباب الثالث.
Babi na uku.
في تعظيم أمره.
A cikin girmama lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ولزوم توقيره.
Da kuma lazimtar jin nauyi na sa.
وبره.
Da biyayya gare shi.
وفيه سبعة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda bakwai.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
في حكم الصلاة عليه.
A cikin hukuncin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
والتسليم.
Da gaisuwa gare shi.
وفرض ذلك.
Da wajabcin haka.
وفضيلته.
Da kuma wato inda yake mustahabi wato falala ta sa.
وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10. Wato a nan za mu yi ta ji nan gaba alƙali na cewa akwai fasalai guda kaza. Wataƙila in an je a ga ya huce yadda yake faɗa a nan, wani gurin kuma a ga bai kai ba, saboda ya riga ya fara muƙaddimarsa kafin ya yi aikin. Ya hararo zai yi fasali kaza, zai yi babi kaza a cikin kisimi kaza. To kuma daga baya gwargwadon yadda nishaɗi ya zo masa na rubutun da kuma irin yadda ilhama Allah ya sa masa, to sai ya sa iya inda ya sa shi. Za a ga akwai ɗan saɓani a gurare daban-daban. Yanzu kamar nan ya ce fi ashe fusulun, idan aka duba za a ga fasalai guda tara ne. Wani gurin za a ga ya wuce, wani gurin kuma za a ga bai kai ba.
القسم الثالث.
Ismi na uku.
فيما يستهل في حقه صلى
A cikin abin da ya koru a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وما يجوز عليه.
Da irin abin da yake halatta gare shi.
وما يمتنع.
Da abin da yake hannuwa.
ويسه.
Da abin da yake inganta.
من الأمور البشرية.
Na daga al'amura na mutuntaka.
أن يضاف إليه.
Abin da yake inganta a raba zuwa ga Annabi.
وهذا القسم.
Imam Alƙali ce kaga wannan kisimi.
أكرمك الله.
Allah ya girmama ka irin yadda ka nemi girmama Annabi.
هو سر الكتاب.
To shine sirrin littafin Ashfa.
ولباب ثمرة هذه الأبواب.
Shine kuma ƙwanduwar 'ya'yan itace wayannan babobi.
وما قبله له.
Kuma abin da yake gabaninsa gare shi kamar wasu ƙa'idoji ne.
والتمهيدات.
Da shimfiɗu.
والدلائل.
Da kuma wasu dalilai.
على ما نورده.
A bisa abin da za mu gangaro da shi A cikinsa.
فيه. من النكت البينة.
Na daga fa'idoji wanda suke mabayyana.
وهو الحاكم على ما بعده.
Kuma shine mai hukunci a bisa abin da yake bayansa.
والمنجز من غرض هذا التاليف وحده.
Shine mai cika alkawarinsa na daga buƙatar wannan talifi.
وعند التقصي لموعدته.
Kuma yayin bibiya limau'irati ga alkawari na sa.
والتفصي عن
Da yin bincike a bisa abin da aka saba da shi.
يشرق صدر العدو اللعين.
To sai ga wato ƙirjin nan na makiyi la'ananne yana kyakkecewa.
ويشرق قلب المؤمنين باليقين.
Ita kuma zuciyar mumini wato yushriqu sai ta yi haske. Wato kaga wannan ruba'i ne daga ashraka ne, wancan kuwa sulasi ne daga sharaka ne. Sharaka ya sharaku ya kece kenan, ashraku kuma yayi haske kenan.
To saboda haka wannan yana daga cikin gwaninta Alƙali Iyad daga larabci ƙwarai da gaske, domin malamai sun mashi da cewa huwa min ahlil lisani, yana cikin ma'abuta harshe, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa. Wa yushriqu qalbul mu'mini, sannan zuciyar mumini za ta zama ta yi haske bil yaqini da sakankancewa.
وتملأ أنواره
Sannan hasakensa za su cika wato gefen nan na ƙirji na sa.
ويقدر العاقل النبي
Mai hankali ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙiƙanin alƙadari na sa.
ويتعرر الكلام
Zance yana rairayuwa fiye a cikinsa a cikin babi guda biyu.
في الباب الأول فيما يختص بالأمور الدينية
Babi na farko a cikin abin da yake keɓantuwa na daga al'amuran addini.
ويتشبث به القول
Zance yana daidaituwa bihi a cikinsa, a cikin cewa manzon Allah masumi ne.
وفيه 16
A cikinsa akwai fasalai 16.
الباب الثاني في أحواله
Babi na biyu a cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 'yan duniya
وما يجوز طروءه عليه
da irin abin da yake halatta ya auku alaihi gare shi
من الأغراض البشرية
na daga bijire-bijiren ɗan adam.
وفيه تسعة
A cikinsa akwai fasalai guda 9.
القسم الرابع في تصرف وجوه الأحكام
Kisimi na huɗu a cikin jujjuyawa fuskokin nan na hukunce-hukunce Afsa duk wanda ya jingira tawaya ga Annabi ko ya saki harshe ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
على من تنقصه أو سبه وينقسم الكلام فيه
Zance yana rarrabuwa fiye a cikinsa a cikin babobi guda biyu.
الباب الأول في بيان ما هو في حقه سب
Babi na farko a cikin bayanin me ma ake nufi da sakin harshe a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ونقص
Menene jingina tawaya nan daga jirwaye da kamar wanka ko a nassantawa.
من تعريض أو نس وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
الباب الثاني في حكم شانئه
Babi na biyu a cikin hukuncin makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mai cutar da shi da mai jingina tawaya gare shi da kuma hukuncin hukumar da za a yi masa
ومؤذيه ومنتقصه وعقوبته وذكر استتابته
da ambatan bijirar da tuba zuwa gare shi da yin salati, wato da yin sallah gare shi idan ya mutu da shin agaji wanda ya saki harshe ga Annabi ko ba a gaje shi ba.
والصلاة عليه ووراثته وفيه 10 فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda 10.
وختمناه
Imam Alƙali ya ce mun cika shi da babi na uku
جعلناه تكملة
wanda muka sanya shi cikamaki ne ga wannan matsala
ووصلة للبابين
kuma shine mai sadarwa ga babi guda biyu a wayannan da qablahu gabaninsa
في حكم من سب الله تعالى
a cikin hukuncin wanda ta harshe ga Allah ta'ala ko da manzanninsa da kuma mala'ikunsa da littattafansa da alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sharifai da sahabban nan nasa.
ورسله وملائكته وكتبه وآل وصحابه واقتصر الكلام فيه
Zance ya takaitu biya a cikinsa a cikin fasalai guda 5.
في 5 فصول وبتمامها ينتجز الكتاب
To da Da cikar wannan babi ne wannan littafi yake takaituwa.
وتتم الأقسام
Wannan kismai suke cika, babobin nan ma suke cika.
والأبواب ويلوه في غرة الإيمان لمعة منيرة.
Tukulluma mai haske tana haskakawa a cikin fecin nan na imani.
وفي تاج التراجم درة خطيرة.
Sannan lulu anya wadda take mai tsada ita ma tana bayyana a cikin kambi wanda yake na tarjama, wato kowane babi za a ji abubuwa sun fito a cikinsa
تزيه كل لبس
wanda za su gusar da dukkan wani rikici,
وتوضح كل
za su bayyana da dukkan abin da yake wani wato tahaminin ɓoyayyen abu da ƙyace.
وحدث وتشفي صدور قوم مؤمنين.
Za ta warkar da kirazan mutane wanda suke muminai, za ta tsage gaskiya, za ta kauda, za ta bujire game da jahilai.
وتصدع بالحق وتعرض عن الجاهلين. وبالله تعالى لا إله سواه أستعين.
Da Ubangiji madaukakin sarki nake neman taimako wanda ba an bauta an ba shi ba.
القسم الأول في تعظيم العلي الأعلى
Ismi na farko a cikin girmama wadda Ubangiji madaukakin sarki ya yi
لقدر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم
ga alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen faɗi da kuma filan aiki.
قال الفقيه القاضي الإمام أبو الفضل وفقه الله تعالى وسدده لا خفى على من مارس شيئا من العلم.
Alfaqihul qadi ya faɗa, al-imamu jagora shine Abul Fadli, Allah ya gamdakatar gare shi ya katartar da shi. Babu ɓuya amsa wanda ya gogayya da wani abu na daga ilimi.
أو خص بأدنى لمحة من الفهم.
Ko kuwa aka keɓance shi da wato ko da koyaya take ya harara daga fahimta.
بتعظيم الله قدر نبينا صلى الله عليه وسلم.
Ba makawa zai gane cewa lallai Allah madaukakin sarki ya girmama alƙadarin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وخصوصه إياه.
Da kuma yadda Allah ta'ala ya keɓance shi da fifike-fifike da kyautayi da darajoji
بفضائل ومحاسن ومناقب لا تندبط لزمام
wanda ba za su ɗauri da ragama ba.
وتنويعه من عظيم قدره.
Da kuma yadda Allah madaukakin sarki ya girmama shi daga girman alƙadarin nasa.
بما تكل عنه الألسنة والأقلام.
Na daga abin da harasa da alƙalma za su dakushe ba su gama faɗa ba.
ومنها ما سرى به الله تعالى في كتابه.
Yana daga cikinta abin da Allah ta'ala ya bayyana a littafinsa.
ونبأ به على جليل
Ya da faɗakar da shi afsa girman nan na nisabi daraja ta sa.
وأثنى به عليه من أخلاقه وآدابه وهد العباد على التزامه وتقلد إيجابه.
Ya kuma yi yabo gare shi daga halayensa da ladubbansa. Ya kuma kwaitar da bayi afsa lazimta ta sa. Da kuma ratayi wannan na wajabci na sa.
فكان جل جلاله
Ubangiji madaukakin sarki ya tabbata shine ya bibita manzon Allah wa aula ya jibintar da shi.
هو الذي تفضل وأولى. ثم طهر وزكى.
Ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallama wa zakka ya tsarkake shi.
ثم مدح بذلك وأثنى.
Ya kuma yi yabo gare shi wa suna ya ƙara yabo gare shi.
ثم أصاب عليه الجزاء الأوفى.
Sannan ya bashi wato aljaza a sakamako al'aufa mafi cika gare shi.
فله الفضل بدءا وعودا.
Falla ta tabbata ga Allah ba da a farko wa audan da ƙarshe.
والحمد وأخرى.
Godiya ta tabbata ga Ubangiji a farko da kuma ƙarshe.
ومنها ما أبرزه للإيان من خلقه.
Yana daga cikinta abin da Allah madaukakin sarki ya bayyana shi ga wato idanu min halki ga halitta ta sa.
على أتم وجوه الكمال.
Afsa mafi cikar fuskokin nan na kamala da kuma jalala.
والجلال وتخصيصه بالمحاسن
Da kuma yadda Allah ta'ala yake banci manzon Allah da kyautayi wanda yake aljamil kyakkyawa.
والأخلاق الحميدة.
Da halaye ababen godewa.
ومذاهب الكريمة.
Da kuma wato matafiya wanda suke masu girma ko baye baye masu girma.
والفضائل العديدة.
Da fifike fifike wanda suke masu yawa.
وتأييده بالمعجزات الباهرة.
Da yadda Allah madaukakin sarki ya taimaki manzon Allah da mu'jizozi wanda suke masu rinjaye.
والبراهين الواضحة.
Da dalilai wanda suke mabayyana.
والكرامات البينة.
Da karamomi wanda suke mabayyana.
التي شاهدها من آصره.
Wannan da wanda ya zamani da manzon Allah ya ganta kuru-kuru.
ورآها من أدركه.
Wanda ma ya riski sahabbai ya ganta shi ma.
وعلمها علم يقين من جاء بعده.
Wanda ya zo bayan su kuwa wato ya santa sani na yaƙini.
حتى انتهى علم حقيقته ذلك إلينا.
Har sai da ilimin haƙiƙar wannan ka ya zo zuwa gare mu.
وفادت أنواره علينا.
Hasaken mu ya zama ya kwaranya alaina gare mu.
صلى الله عليه
Sallallahu alaihi wasallama masu yawa.
حدثنا القاضي الشهيد أبو علي
Alƙazi shahidu ya mana hadisi shine Abu Aliyin shine Al-Husainu dan Muhammadin Al-Hafiz mai kiyayewa da hadisi.
الحسين بن محمد الحافظ. قراءة مني عليه.
Karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا أبو الحسين
Yace Abul Husaini Mubaraku dan Abdul Jabbari ya mana hadisi.
وأبو الفضل أحمد
Da kuma Abul Fadl Ahmad dan Hayruna.
قال حدثنا أبو يعلى البغدادي.
Suka haɗu suka ce Abu Ya'la al-Baghdadi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو علي.
Shi ma ya ce Abu Ali Sinjiyu ya zantan mana.
قال حدثنا محمد بن أحمد بن محبوب.
Shi ma ya ce Muhammad dan Ahmad dan Mahmubin Almarwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عيسى بن سورة.
Yace Abu Isa dan Saurata Al-Hafiz Tirmidhi ya mana hadisi.
قال حدثنا إسحاق بن
Yace Ishaqu dan Mansurin ya zantan mana.
قال حدثنا عبد الرزاق.
Shi ma ya ce Abdurrazzaq San'ani ya mana hadisi.
أنبأنا
Yace Malam Ma'mur ya zantan mana.
عن قتادة.
Shi kuma da Kadamat Qatarat dan Da'amata. Shi kuma daga Sayyidina Anas dan Maliku Allah ya kare yadda gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بالبراق
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo masa da buraka Daren da aka Isra'i da shi.
ليلة أسري به. ملجما.
An sanya mata sirri.
مسرجا.
Wato an sanya mata wato linzami, an sanya mata sirri.
فاستصعب عليه.
To sai ta yi toma gare shi.
وقال له جبريل.
To sai mala'ika Jibril ya ce da shi wannan buraka.
أبي محمد تفعل هذا؟
Ya buraka annabin zaka yi wa haka?
فما ركبك أحد.
To ba a yi ba, ba za a yi ba wani wanda ya taɓa hawanka mai girma a Wajen Allah fiye da wannan shine Annabi Muhammadu.
أكرم على الله
Kala, sai ce, To sai wannan baraka ta dinga wato zubar da gumi a wannan lokacin.
فانفض عرقا. الباب الأول.
Babi na farko.
في ثناء الله تعالى عليه.
A cikin yabon da Allah ta'ala ya gare shi.
وإظهاره عظيم قدره لديه.
Da bayyana da girman alƙadarinsa gare shi.
اعلم.
Kai sani.
أن في كتاب الله العزيز آيات كثيرة
Cewa akwai ayoyi masu yawa a cikin littafin Allah mabuwayi.
مبدعة بجميل الذكر.
Mai bayyanawa da kyakkyawan ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وعد محاسنه.
Da kuma ƙirga kyautayin nan nasa.
وتعظيم
Da girmama lamarinsa.
وتنويه
Da kuma girmama alƙadari nasa.
اعتمدنا منها على معناه
Imam Alƙali ya ce mun dogara daga cikin ta abin da ma'anarsa ya fito fili.
وبان فهواه.
Da abin da ma'anarsa ɓoyayya ta bayyana.
وجمعنا ذلك في 10 فصول.
Mun bayyana wannananka a cikin fasalai guda 10.
الفصل الأول.
Fasali na farko.
فيما جاء من ذلك المدح والثناء.
A cikin abin da ya zo Daga wannananka wato zuwan nan na yabo sana'i da ƙarin yabo.
وتعداد المحاسن.
Da kuma ƙirga kyautayi.
كقوله تعالى.
Kamar faɗin Allah ta'ala da ya ce.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم الآية.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum har zuwa ƙarshen aya.
قال السمرقندي.
Imam Samarkandiyu ya faɗa.
وقرأ بعضهم.
Shashin malamai sun karanta.
من أنفسكم.
Minan fasikun.
بفتح الفاء.
Da yi wa faɗin nan fataha.
وقراءة الجمهور
Amma wato karatun nan na jamhurin malamai shine bi dhammi, wato da minan fusikum.
بالدم. نعم. قال الفقيه القاضي أبو الفضل وفقه الله تعالى.
Alfaqihul qadi, wato ita wannan minan fasikum da minan fasikum, in an ce min anfusikum daga cikin ku ya fito shi Annabi Muhammadu, in an ce min anfasikum daga mafi tsadarku. Eh, to shine dukkan su yabo ne ga manzon Allah. Alfaqihul qadi ya faɗa.
اعلم أعلم الله تعالى المؤمنين
Imam Alƙali ya ce Allah ta'ala ya sanar da muminai koko ya sanar da Larabawa koko ya sanar da mutanen Makka ko ma ya sanar da gaba ɗayan mutane
أو العرب أو آل مكة أو جميع الناس على اختلاف المفسرين
a bisa saɓanin na malaman tafsiri.
من المواجهة المواجهة بهذا الكتاب؟
Wane ne Wane ne abin fuskanta da wannan zance?
أنه بعث فيهم رسولا من أنفسهم
Cewa ya aiko musu manzo a cikinsu daga cikin mafi tsada ko mafi daraja cikinsu wanda sun san shi
يعرفونه ويتحققون مكانه
sun kuma tabbatar da bigiran daraja ta sa sannan sun san gaskiya ta sa sun san amana ta sa.
ويعلمون صدقه وأمانته ولا يتهمونه بالكذب
Ba sa tuhumtarsa da sarefa ba sa tuhumtarsa da barin nasiha gare su domin dama ɗan cikinsu ne.
وترك النسيئة لهم لكونه منهم وأنه لم تكن في العرب قبيلة
Sannan sha'anin da lamarin babu wata ƙabila cikin Larabawa
إلا ولها على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولادة
face akwai haifefeniya tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko akwai kusanci tsakaninsu.
أو قرابة وهو عند ابن عباس
Wannan shine a wajen faɗin Abdullahi dan Abbasin da wani nasa.
وغيره معنى قوله
Shine ma'ana faɗin Allah ta'ala illa al-mawaddata fil qurbi
المودة في وكونه من أشرفهم
da kuma wato kasancewarsa min ashrafihim daga cikin mafi ɗaukaka ta su da mafi daraja ta su mafi fifikon su a karatun nan na fata minan fasikum.
وأرفعهم وأفضلهم على قراءة الفتح. نعم، هذه نهاية المدح.
Wannan shine ƙarshe a cikin yabo.
ثم وصفه بعد
Sannan Ubangiji ya zuwanta shi bayan nan da wasu sifofi wanda suke ababen godewa ya yabo gare shi da yabo wanda yake mai yawa na daga kwaɗayinsa afsa lalle wato afsa shiryan nan tasu da samun shiryar su da musuluncin su
وأثنى عليه بمحامد كثيرة من حرصه على هدايتهم ورشدهم وإسلامهم وشدة ما يؤنتهم ويضر بهم
da kuma tsananin abin da yake damun su da abin da zai cutar da su a cikin duniyar su da kuma lahirar su da buwayen nan tasa alayhi gare shi da baiwan nan tasa da rahamarsa da muminansu.
وأخراهم وعزته عليه ورأفته ورحمته قال بعضهم أعطاه اسمين من أسمائه.
Shashin malamai suka ce Ubangiji ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunaye biyu daga sunayensa.
رؤوف
Ra'ufun rahimun, mai jin kai mai rahama.
ومثله في الآية الأخرى.
Misalin wannan ya zo a cikin ɗaya ayar.
قوله تعالى لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم.
Shine faɗin Allah ta'ala. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim har zuwa ƙarshen aya.
وفي الآية الأخرى هو الذي بعث في الأميين رسولا من أنفسهم الآية.
A cikin ɗaya ayar ma Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum, har zuwa ƙarshen aya.
وقوله تعالى كما أرسلنا فيكم رسولا منكم
Da faɗin Allah ta'ala. Kama arsalna fikum rasulan minkum, har zuwa ƙarshen aya.
وروي عن علي بن أبي طالب
An rawaito daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عنه صلى الله عليه وسلم
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin faɗin Allah ta'ala.
من أنفسكم.
Min anfusikum.
قال نسبا
Yace ai da nasaba ne da kuma wato surukuta da kuma daraja.
ليس في آبائه من لدن آدم سفاح.
Ai babu zub da ruwan banza cikin iyayensa tun daga Annabi Adamu.
كلها نكاح.
Dukkaninsu ko aure ne.
قال ابن الكلبي.
Ibn al-Kalbi ya faɗa.
كتبت للنبي صلى الله عليه وسلم 500 أم.
Ya ce na rubuta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihinsa sai na rubuta iyaye mata guda 500.
فما وجدت فيهن سفاها.
Ban sami wato wani abu na zub da ruwan banza ba a cikinsu.
ولا شيئا مما كان عليه
Ko kuma wani abu daga cikin abin da jahiliya suke kai nasa.
وعن ابن عباس
An rawaito daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare su.
في قوله تعالى
A cikin faɗin Allah ta'ala.
وتقلبك في الساجدين.
Wata kallo baka fi sajidin.
قال من نبي إلى نبي.
Ya ce Min nabiyin ila nabiyin, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan annabi zuwa wannan annabi.
حتى أخرجتك نبيا.
Har sai da na fitar da kai kana annabin Allah.
وقال جعفر بن محمد.
Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqiru ya faɗa.
علم الله تعالى عجز خلقه
Allah madaukakin sarki ya san cewa halitta ta sa ba za su iya masa biyayya ba.
فأغضبهم ذلك لكي يعلموا
Za su gajiya. Saboda haka ya sanar da su wannan nan kaɗan su san
أنهم لا ينالون الصفوة
cewa su ba za su sami tsantsanta ba daga hidiman nan tasa.
من خدمته. فأقام بينه وبينهم مخلوقا.
Sai Allah ya tsaye da wani wato abin halitta tsakaninsa da tsakaninsu daga cikin jinsin nan nasu su ma a cikin sura.
من جنسهم ألبسه من نعته.
To sai ya sanya masa daga cikin sifan nan tasa, sai ya ba shi tausasawa da kuma jin ƙai.
وأخرجه إلى الخلق سفيرا
Ya fitar da shi zuwa halitta, wato yana jakada mai gaskiya.
وجعل طاعته
Ya sanya biyayyan nan tasa ta zama biyayya gare shi.
وموافقته موافقته.
Dacewa da manzon Allah shine dacewa da Allah.
قال تعالى
Huwal abdu in ardaitahu turdi rabbahu. Haka manzon Allah yake. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
من يطع الرسول فقد طاع الله.
Man yudi'ir rasula faqad da Allah.
وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
قال أبو بكر محمد بن طاهر.
Abubakar Muhammad dan Dahiru ya faɗa.
زين الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم
Allah ta'ala ya ƙawata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da adan nan na rahama.
بزينة الرحمة. وكان كونه رحمة.
To kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne.
وجميع شمائله
Gaba ɗayan tazodin manzon Allah ma da sifofin manzon Allah su ma rahama ne a bisa halitta.
وصفاته على الخلق ومن أصابه شيء من رحمته
Wanda wani abu ya same shi daga rahaman nan tasa, wannan shine mai tsira a duniya da lahira.
فهو الناجي من كل مكروه.
Shine mai tsira daga dukkan abin ƙi.
والواصل فيهما
Shine kuma mai saduwa a duniya da lahira zuwa abin so.
ألا ترى أن الله
Ba ka gani cewa Allah ta'ala ya ƙuli yana cewa:
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وكانت حياته رحمة.
Saboda rayuwar manzon Allah rahama ne.
ومماته رحمة.
Ƙaurarsa ma rahama ne.
كما قال صلى الله عليه وسلم
Irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
حياتي خير لكم.
Ya ce rayuwa ta alheri ce gare ku.
وموتي خير لكم.
Ƙaurata ma alheri ne gare ku.
وكما قال صلى الله عليه وسلم.
Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إذا أراد الله رحمة بأمة.
Ya ce idan Allah ya nufi rahama ga al'umma, to sai ya karɓa annabinta qabla ha gabaninta.
قبض نبيها قبلها. وجعله لها فرطا وسلفا.
To sai ya sanya ta argaye da argaye Allah gare ta.
وقال السمرقندي.
Imam Samarkandiyu ya faɗa.
رحمة للعالمين.
Ya ce abinda a rahmatan lil alamin ma'ana ta sa yana nufin rahama ne shi ga mutane da aljanu.
يعني للجن والإنس. وقيل لجميع الخلق.
Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi gaba ɗayan halitta.
للمؤمنين.
رحمة بالهداية.
Wato shi rahama ne ga mumini saboda shirya.
ورحمة للمنافق
Rahama ne ga munafiki saboda ba za a kashe shi ba saboda ya yi kalmar shahada.
ورحمة للكافر بتأخير
Sannan rahama ne ga kafiri saboda wato za a yi masa jinkirin azaba sai a lahira.
قال ابن عباس
Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, ya faɗa.
هو رحمة للمؤمنين.
Manzon Allah rahama ne shi ga muminai.
والكافرين.
Kuma rahama ne ga kafirai.
إذ أوفوا مما أصاب
Domin an musu afuwa na ga abin da ya samu waninsu na daga al'ummai wanda suke ba masu sarrafantawa.
من الأمم وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام.
Saboda a can baya annabawan baya a gaban su ake halakar da al'ummarsu. Annabi Nuhu ya addu'a, nan da nan ruwa ya dufa ne zai ebe mutane baki ɗaya. Annabi Lutu a zamanin sa aka daga sama, aka daga ƙasar gaba ɗaya aka kife ta. To saboda haka shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi hatta kafiran annabi rahama ne gare su. Saboda me? Saboda ba za a yi musu irin wannan ba. Sai an je lahira, in kuma Allah ya sa sun tuba shikenan.
وحكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لجبريل عليه السلام:
An hakaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga mala'ika Jibril alaihi salamu:
هل أصابك من هذه الرحمة شيء؟
Ya mala'ika Jibril, shin wannan rahama da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, to kai ma kana ciki, ka shiga wannan rahama?
قال نعم.
Sai ce ƙwarai ku ya Rasulullahi.
كنت أخشى العاقبة.
Ai da can ina jin tsoron ƙarshe na.
فأمنت.
Sai na samu aminci saboda Allah ta'ala ya yabe ni da faɗin nan nasa.
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Zi quwwatin inda dhil arshi makiyin muta'in thumma amin.
وروي عن جعفر بن محمد الصادق في قوله
An rawaito daga Jafaru Sadiq dan Muhammad al-Baqiru a cikin faɗin Allah ta'ala:
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Fa salamun laka min ashabil yamin.
أي بك.
Ai ma'anarsa bika.
إنما وقعت سلامتهم من أجل كرامة محمد
Ma'ana kuɓutar nan tasu ta tabbata ne saboda girman karaman nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال الله تعالى: الله نور السماوات والأرض.
Allah ta'ala ya faɗa: Allahu nuru samawati wal ardi, har zuwa ƙarshen aya.
قال كعب الأحبار.
Malam Kabul Habari ya faɗa da kuma Sa'idu dan Jubairin.
المراد بالنور
Yace abin da ake nufi da annuru sani a nan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
محمد وقوله تعالى: مثل نوره.
Da faɗin Allah ta'ala da ya ce: Masalu nurihi.
أي نور محمد
Ai ma'ana hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وقال سهل بن عبد الله.
Salu dan Abdullahi Tustariyu ya faɗa.
المعنى الله.
Yace abin da ake nufi Allahu Ubangiji.
الهادي. هادي أهل السماوات والأرض.
Ubangiji shine mai shiryar da ahalin sammai da ƙasai.
ثم قال مثل
Sannan sai ya ce misalin nurihi, ma'anarsa Ma'anarsa misalin hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
نور محمد. إذ كان مستودعا في الأصلاب كالمشكة كات.
Yayin da ya zamanto abin ajiyewa cikin tsatsayi. Kai ka ce alkuki ne.
صفتها كذا.
Wanda sifar nan tasa ya zamanto kaza.
وأراد بالمصباح.
Abin da yake nufi da almisbahu a nan shine zuciya ta annabi sallallahu alaihi wasallama.
والزجاجة صدره.
Abin da ake nufi da kaskon karau a nan shine ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallama.
أي كأنه كوكب دري.
Ai kai ka ce wato tauraro ne mai haskawa.
لما فيه من الإيمان والحكمة.
Saboda abin da ke cikinsa na daga imani da kuma hikima.
يوقد من شجرة مباركة.
Wanda ake kunna shi min shajaratin mubarakatin.
أي من نور إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
Ma'ana ana kunna shi daga hasken nan na annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu.
وضرب المثل بالشجرة المباركة.
An buga misali da wannan bishiya wadda take mai albarka.
وقوله يكاد زيتها يضيء.
Da faɗin Allah da yayi ya ce: Ya kadu zai tuha yudhi.
أي تكاد نبوة محمد صلى الله عليه وسلم.
Ma'ana Ma'ana annabcin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kusanta ta bayyana ga mutane tun ma gabanin annabi ya magana.
تبين للناس قبل كلامه كهذا الزيت.
Kamar dai wannan mai.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا.
Hakika an faɗi wani wannan a cikin wannan aya.
والله أعلم.
Allah ne masani.
وقد سماه الله تعالى في القرآن
Hakika Allah ta'ala ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani a cikin wani wannan bigire, ya ambaci shi da haske, ya ambaci shi da sirajan munira.
في غير هذا الموضع وسراجا منيرا. وقال تعالى: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Allah ta'ala ya ce: Qad ja'akum.
Min Allah nurun wa kitabun mubin.
وقال تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Allah ta'ala ya faɗa: Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira.
ومن هذا قوله تعالى: ألم نشرح لك صدرك.
Yana daga wannan nan ka faɗin Allah ta'ala: Alam nashrah laka sadrak.
إلى آخر شرها.
Har zuwa ƙarshen sura. Ma'anar sharaha shine ya yalwata.
والمراد بالصدر
Abin da ake nufi da asadru a nan shine zuciya.
القلب. قال ابن عباس
Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda gare su, ya faɗa:
شراه بنور الإسلام.
Ubangiji ya yalwace shi da hasken nan na musulunci.
وقال سهل:
Sahal dan Abdullahi Tustari ya faɗa.
بنور الرسالة.
Ya ce a da hasken nan na manzanci ne.
وقال الحسن: وله حكما وعلما.
Hassan al-Basri ya faɗa. Ya cika shi da wato hukuman hukunci wa ilman da ilimi.
وقيل معناه:
Wasu malaman suka ce a ma'ana ta sa:
ألم يطهر قلبك
ai Ubangiji ya tsarkake zuciyarka har ba zai karɓo su wasi ba ya Rasulullahi.
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك.
To faɗin Allah wa wada'ana anka wizraka allazi anqadha zahraka.
قيل: ما سلف من ذنبك يعني قبل النبوة.
Wasu malaman suka ce shine abin da ya Abin da ya shuɗe gare ka na tarko a wulanka mai nufin gabanin annabta.
وقيل
Amma malam ya ce wannan magana bata karɓu ba. Eh, saboda ya za a yi kafin annabta ina haza halalun wa haza haram ba wannan. Saboda haka wannan magana bata karɓu ba, shi sa ta zo da kila.
وقيل أراد
Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi nauyin nan na kwanukan jahiliya.
وقيل أراد ما أثقل ظهره
Wasu malaman suka ce yana nufin abin da ya nauyi bayan sa na daga manzanci har sai da ya isar da ita.
من الرسالة حتى حكاه الماوردي.
Babban malamin nan Imam al-Mawardi ne ya kaito wannan da Imam Sullamiyu.
وقيل عصمناك.
Wasu malaman suka ce a mun kiyaye ka.
ولولا ذلك لأثقلت الذنوب ظهرك.
Zunu Ba dan haka ba wato da tarko aula ya nauyi bayan ka.
حكاه
Imam Samarkandi ya kaito wannan.
ورفعنا لك ذكرك.
To fadan Allah wa rafa'ana laka zikiraka.
قال يا ابن آدم.
Yaya dan Adamu ya faɗa ya ce an ɗauka wato ambatan manzon Allah da annabta ne.
وقيل إذا ذكرت ذكرت معي.
Wasu malaman suka ce Abin da Allah yake nufi idan an ambace ka ya Rasulullahi to za a ambace ni tare da kai.
في قول لا إله إلا الله محمد رسول
A cikin faɗin A cikin faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
وقيل في الأذان
Wakila aka ce a cikin kiran sallah da kuma wato iqama.
قال الفقيه القاضي أبو الفضل.
Alfaqi wal qadi ya faɗa Abul Fadli, wato baban Fadl, wato wannan shine alkunya ta Imam Alqali Iyad. Abul Fadl.
هذا تقرير من الله جل اسمه.
Wannan tabbatarwa ce daga Allah madaukakin sarki wanda yi ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama afsa girman niman nan tasa gare shi da kuma ɗaukar nan na darajar nan tasa gare shi da kuma karaman nan alayhi gare shi da cewa ya buɗi zuciya ta sa ga imani da kuma shiriya.
على عظيم وشريف منزلته وكرامته بأن شرح قلبه ووسعه لوعي
Ya kuma yalwata shi don wato riƙon ilimi da ɗaukar nan na hikima.
وحمل الحكمة ورفع عنه ثقل أمور الجاهلية
Sannan ya ɗaukake masa nauyin al'amuran jahiliya a kai nasa.
وبغضه لسيرها
Ya ƙiyar da shi ga tarihinta da irin abin da ya kasance gare shi
وما كانت عليه بظهور دينه على الدين كله
da rinjayen addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sauran addinai baki ɗaya.
وحتى عهدة آباء الرسالة
Sannan ya sarayan masa da nauyin nan murgun nauyin nan na wato manzanci da kuma wato annabta saboda isar wannan tasa ga mutane abin da aka saukar zuwa gare su da kuma yadda Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi da girman daraja ta sa da kuma darajar nan tasa mai girma da kuma ɗaukaka ambato na sa
والنبوة لتبليغه للناس ما نزل إليهم وتنويهه وجليل رتبته ورفعة ذكره وقرانه مع اسمه اسمه.
Da inda Allah madaukakin sarki ya dinga haɗa sunansa da sunansa.
قال قتادة: رفع الله تعالى ذكره في الدنيا
Imam Qatar ɗan da Amatu ya faɗa. Yace Ubangiji madaukakin sarki ya ɗaga ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya da kuma lahira.
والآخرة فليس خطيب ولا
Babu wani mai huɗu ba Babu kuma wani mai kalmar shahada.
ولا صاحب صلاة.
Babu wani wanda zai yi sallah.
إلا يقول.
Face ya ce.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Wa anna ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
محمدا رسول وروى أبو سعيد الخدري.
Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi, ya rawaito.
أن النبي صلى الله
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أتاني جبريل.
Ya ce mala'ika Jibril alaihi salam ya zo mun.
وقال.
Sai ya ce.
إن ربي وربك يقول.
Hakika Ubangiji na Ubangijinka yana cewa.
تدري كيف رفعت ذكرك؟
Ka san yadda na ɗaga ambatanka?
قلت الله ورسوله أعلم.
Sai na ce, Allah da wanda ya aiko wa alam shi ya sani.
قال.
Ƙala, sai ya ce.
إذا ذكرت ذكرت معي.
Idan aka ambace ni, to za a ambace ka tare da ni.
قال ابن عطاء.
Ibn Ada'in ya faɗa.
جعلت تمام الإيمان.
Na sanya cikar imani.
بذكرك معي.
Da ambatanka tare da ni.
وقال أيضا.
Ya faɗa har ila yau.
جعلتك ذكرا من ذكري.
Na sanya ka wato ambato ne kai daga cikin ambato na.
ومن ذكرك ذكرني.
Wanda duk ya ambace ka ya ambace ni. Wato wannan shine mafi girman al'amari da Allah ya ba manzon Allah. Eh, dukkan sauran annaba an ka ambace sunan su ka ambata, amma Annabi Muhammad in ka ambace shi ka ambace Allah. Allah
وقال جعفر بن محمد الصادق.
Jafaru Sadiq dan Muhammad al-Baqir ya faɗa.
لا يذكرك أحد بالرسالة.
Yace babu ɗaya da zai ambace ka da manzanci.
إلا ذكرني بالربوبية.
Face ya ambace ni da cewa ni Ubangiji ne.
وأشار بعضهم
Shashin malamai sun yi nuni zuwa ga wannananka, zuwa mukamin nan na ceto.
ومن ذكره معه تعالى.
Yana daga ambatan sama a ta'ala tare da Allah ta'ala.
أن قرن طاعته.
Cewa Allah ya gwama biyayyarsa da biyayya manzon Allah.
واسمه باسمه.
Da sunansa da sunan Annabi.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya ce.
وأطيعوا الله والرسول.
Wa adi'ullaha war rasula.
وآمنوا بالله ورسوله.
Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi.
وجمع بينهما.
To sai Allah madaukakin sarki ya hada tsakaninsu da wauna adafi wanda yake mai hadawa.
ولا يجوز جمع هذا الكلام في غير حقه صلى الله عليه وسلم.
To bai halatta a hada irin wannan zance ba a wani haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن
Ashewa Abu Aliyun Husain dan Muhammad al-Jayani mana hadisi mai kiyayewa da hadisi.
فيما أجازني.
A cikin abin da ya ijaza gare ni.
وقرأته.
Kuma na karanta shi a bisa amintacce daga gare shi.
قال حدثنا أبو عمر النمري.
Yace Abu Umar an-Namari ibn Abdul Barr ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو محمد.
Shi kuma ya ce Abu Muhammad dan Abdul Mumin ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو بكر بن الداسة.
Shi kuma ya ce Abubakar dan Dasata ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو داود.
Shi kuma ya ce Abu Dawuda Sizzi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو الوليد.
Shi kuma ya ce Abu Walid Tayalisi ya mana hadisi.
قال حدثنا شعبة.
Shi kuma ya ce Shubatu ya zantan mana daga Mansuru.
عن عبد الله بن
Shi kuma daga Abdullahi dan Yasarin.
عن حذيفة.
Shi kuma daga Sayyidina Huzaifa al-Yamani, abokin sirrin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
عن النبي صلى الله عليه
Shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya faɗa.
لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان.
Yace kad ɗayan ku ya ce ma sha Allah wa sha'a fulanun.
ولكن ما شاء الله.
Sai dai ya ce ma sha Allah sannan kuma sun ma sha fulanun.
ثم شاء فلان. Na'am.
Saboda ka kawo wawi din ya zama ya haɗu da Ubangiji.
Na'am.
Eh, ba a yi. To wannan kawo can ku gashi Allah yana ta haɗa da sunan manzon Allah a guri ɗaya.
قال الخطابي.
A wani gurin ma saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sunan ma ake haɗawa ba, lamiri ake haɗa a guri ɗaya. Eh, wa man ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu. Eh, ba ma ce wa yata'adda hududahu ma ba, sai aka ce wa yata'adda hududahu, sai aka bar lamirin guda ɗaya. Kuma shi lamirin musamman a ita wannan ayar, wa man ya'sillaha, wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, da manzon Allah, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare iyakarsa.
Towa.
To shine yau saboda haka lamiri kuma ana cewa a Larabci ma ya qudu ila aqrabi mazkuri. Wanne ne aqrabu mazkurin ku? Shine Annabi Muhammad. Ta ma sai Allah ya ce wa ya ta'adda hududahu, domin iyakar manzon Allah iyakar Allah ce. In ka ƙetare iyakar manzon Allah, to ka ƙetare iyakar Allah.
قال الخطابي.
Imam al-Khattabi ya faɗa.
أرشدهم صلى الله عليه وسلم إلى الأدب.
Ubangiji madaukakin sarki ya shiryar da su zuwa yin ladabi a cikin gabatar da mashi'a ta Allah ta'ala a bisa mashi'ar wanda ba shi ba.
في تقديم مشيئة على مشيئة من واختارها بثم.
Sai Allah ya zaɓe ta da summa.
التي هي للنسك.
Wannan da ta zamanto ita linna suke dan jerantawa ce.
والتراخي.
Da kuma tarahi jinkiri.
بخلاف الواو التي هي للعشق.
Sabanin wau wannan da ta tarawa ce.
نعم، ومثله الحديث الآخر.
Misalin wannan ɗaya hadisin.
أن خطيبا خطب عند
Cewa wani mai huɗu ba ya yi huɗu ba a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faƙala sai ya ce,
من يطع الله ورسوله فقد رشد.
Wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ya shiryu.
ومن يعصهما فقال له النبي صلى الله عليه وسلم بئس خطيب القوم أنت.
Wanda kuma ya saba musu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Wato bisa wato mai huduban mutane kai kamunana.
قم.
Tashi.
أو قال اذهب.
Ko a ce ya ce Tafi.
قال أبو سليمان.
Abu Suleiman Haddabiyu ya faɗa.
كره منه الجمع بين الاسمين
Sai ce anan Allah wato bai so a haɗa tsakanin sunaye guda biyu ba da harafin nan na kinaya ga abin da ke cikinsa na daga daidaitawa.
بحرف الكناية لما فيه وذهب غيره إلى أنه إنما كره له الوقوف على يأسهما.
Amma wani Haddabi ko ya tafi. Ya ce kaɗai dai abin da aka yi nan wajen tsayawar da ya yi da ya ce wa manya asiri masu yi shiru. To wannan ku shine magance mafi inganci, tun daga ayar Qur'ani ma ta an kawo ta yanzu wata ta kawo lamiran guda biyu irinsa.
وقول أبي سليمان.
Amma faɗin malam Abi Sulaimanu kuwa shi yafi inganci game da alƙali ya faɗa.
لما روي في
Saboda abin da aka rawaito a cikin hadisi ingantacce cewa ai ya faɗa a cikin hadisin ya ce,
أنه قال ومن يعصيهما فقد غوى.
Wanda ya saba musu ya taɓe.
ولم يذكر الوقوف على يأسيهما.
Amma a gurin bai ambaci wato tsayuwa a bisa saba a bisa yasi ma ba.
وقد اختلف المفسرون
Malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani da malaman nan na ilimin balaga a cikin faɗin Allah ta'ala.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
هل يصلون راجعة على الله تعالى؟
Suka ce hal wato shin yusalluna da aka ce, tun an ce inna Allah kuma wa mala'ikatahu, sai kuma aka ce yusalluna, kaga za ka jam'i kenan. To wannan tana komawa ne zuwa ga Allah ta'ala da mala'iku amla ko ku ba haka bane ba?
فأجازه بعضهم.
To wasu malaman suka ce eh, haka ne, babu komai.
ومنعه
Wasu ko suka ce a'a, ba za a yi haka ba.
بعلة التشريك.
Saboda wato illan nan ta wato haɗawa, ba a haɗa wani Allah da wani Allah cikin lamiri guda.
وخصوا الضمير.
Sai suka keɓance wannan zamiri da cewa wato yusalluna nan mala'iku ake nufi.
وقدروا الآية.
Sai suka yi takadirin wannan aya.
إن الله يصلي.
Suka ce abin da ake nufi inna Allah yusalli, magana ta ƙare.
وملائكته
Wa mala'ikatuhu yusalluna.
وقد روي عن عمر
An rawaito daga sayyidina Umaru, Allah ya ƙara yadda gare shi, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
من فضيلتك عند الله
Ya ce ya Rasulullahi, daga cikin falaka ga Ubangiji ya sanya biyayya ce gare shi.
أن جعل طاعتك فقال تعالى من يطع الرسول فقد طاع الله.
Allah ta'ala ya faɗa. Man yuɗiyar rasula faqad ta Allah.
وقد قال تعالى وإن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Hakika Allah ta'ala ya faɗa. Wal in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, har zuwa ayoyi guda biyu.
وروي أنه لما نزلت هذه الآية
An rawaito cewa yayin da ita wannan aya ta sauka, sai suka ce, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama
قالوا إن محمدا يريد أن نتخذه حنانا.
wai yana son ne mu riƙe shi wato abin bauta.
كما اتخذت النصارى عيسى.
Irin yadda wato annabi nasara suka riƙe annabi Isa.
فأنزل الله تعالى
Sai Allah ta'ala ya saukar da ita wannan aya.
قل أطيعوا الله والرسول.
Wala di'ullaha war rasula.
فقرن طاعته بطاعته لهم.
Sai Allah ya gwama biyayyarsa da biyayyan nan ta biyayyarsa ga wato biyayyar Allah da manzon Allah, ya haɗa su guri ɗaya saboda turmuza hanci gare su.
وقد اختلف المفسرون في معنى قوله تعالى في أم الكتاب اهدنا الصراط المستقيم.
Malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani a cikin ma'ana faɗin Allah ta'ala a cikin ummul kitabi, wato Fatiha. Ihdina siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
وقال أبو العالية.
Abul Aliyati ya faɗa da Hasan al-Basri.
الصراط
Ce as-siratal mustaqimu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma fi zaɓin nan na ahalin gidansa Da sahabbansa.
هو رسول وخير أهل بيته وأصحابه. حكاه عنهما أبو الحسن الماوردي.
Abul Hasan al-Mawardi ne ya kaito wannan gare su.
وحكى مكي عنهما
Imam Makiyu ma ya kaito wannan katarinsa.
وقال هو رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace Yace ai wato shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabban nan nasa guda biyu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare su, ne siratal mustaqimi.
وصاحبه وحكى أبو الليث
Abul Lais Samarkandi ya kaito misalin wannan daga Abil Aliyati a cikin faɗin Allah ta'ala.
مثله عن أبي صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
قال فبلغ ذلك الحسن.
Yace To sai labari ya isa wa Hasan al-Basri.
فقال صدق والله.
Sai ya ce Sai ce wallahi yayi gaskiya kuma yayi nasiha.
وحكى الماوردي.
Imam al-Mawardi ya kaito wannan nanka a cikin fassarar faɗin Allah.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Siratal ladzina an'amta alaihim.
عن عبد الرحمن بن زيد.
Shi kuma daga Abdurrahman dan Zaidu.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي.
Abu Abdurrahman Sulami ya kaito daga shashin malamai a cikin fassarar faɗin Allah ta'ala.
عن بعضهم في تفسير قوله فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Faqad istamsaka bil urwatil wusqi.
أنه محمد
Cewa wato magaryar tikewa shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وقيل الإسلام.
Wasu suka ce abin da ake nufi musulunci.
وقيل شهادة
Wasu malaman suka ce a shaidan nan ta tauhidi.
وقال سهل في قوله تعالى.
Salu dan Abdullahi Tustari ya faɗa a cikin faɗin Allah ta'ala.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
قال نعمته بمحمد
Yace ai ni'imarsa ake nufi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun.
الآيتين.
Karanta ayoyi biyu.
أكثر المفسرين
Yawa yawan malaman tafsiri sun haɗu
على أن الذي جاء بالصدق
a cewa wanda ya zo da gaskiya shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
هو محمد صلى الله عليه وسلم. قال بعضهم وهو الذي صدق به.
Wasu malaman suka ce kuma shine dai wanda ya gaskata da shi.
وقرئ صدق
Amma karanta ma sadaka bi takhfif da yin wato ba shadda.
نعم. نعم. وقال غيرهم صدق به المؤمنون.
Wasu malaman suka ce Mu'minai su ake nufi wanda suka gaskata manzon Allah.
وقيل أبو بكر.
Wasu malaman suka ce a sayyidina Abubakar ake nufi.
وقيل علي.
Wasu suka ce sayyidina Aliyu ake nufi.
وقيل غير هذا.
Wasu suka ce a wani wannan ne daga alaqwal zantuka.
وعن مجاهد
An gabo daga Mujahid dan Jabaru a cikin faɗin Allah ta'ala.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
قال لمحمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه.
Yace To Wato ambatan annabi Muhammadu da sahabbansa, to da wannan ne zuciya take samun nutsuwa.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
في وصفه تعالى له
A cikin sifantawar da Allah ta'ala yi gare shi da shaida da abin da ya rataye da ita, wato na daga wato yabo da kuma karamci.
وما يتعلق بها من قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira.
آية.
Har zuwa ƙarshen aya.
جمع الله تعالى له في هذه الآية ضروبا
Ubangiji madaukakin sarki ya tattara masa a cikin wannan aya ya nau'i nau'i na daga nau'i na darajoji da kuma jumlar sifofi na daga yabo.
من رتب الأسرة وجملة أوصاف من المدحة وجعله شاهدا على أمته
Sai ya sanya shi shine mai shaida a bisa al'umma ta sa da kai nasa da cewa ya isan musu da aike.
بنفسه بإبلاغهم وهي من خصائصه صلى الله عليه وسلم.
Wannan yana daga cikin wato hususiyar manzon Allah shi kadai. Da al'umma manzon, kowane annabi in ya zo, wato idan aka tambaye shi ka isar da aiki, in ya ce eh ya isar, za a tambaye shi to ina shaida? Sai ce shaida su ne al'umma annabi Muhammadu. Eh, saboda me? Saboda ya san annabin ƙarshe, tunda ai dama sai da Allah ya tara da annabawan baki ɗayan su. Kun yadda idan annabi ya zo za ku ajiye wannan raunin naku na annabta ku bi shi? Suka ce sun yadda. To Allah ya ce to shikenan, Kowane annabi sai da aka yi masa haka, sannan aka rantsar da shi cewa ya zama annabin Allah. To saboda haka sai kowane annabi da an tambaye shi, ya ka isar da aike? Sai ce na isar. Ina shaida? Sai ce al'umma annabi Muhammadu. Saboda al'umma annabi Muhammadu suna da alqur'ani, a cikin alqur'anin akwai labarin komai ciki, sun san cewa lallai mun isar da aike. To shikenan sai Allah ya ce to ina waye da tsarkake shaida? Shaida ƙa'ida an kawo shi sai an samu mai tsarkake shaida. Waye mai tsarkake shaidar? Sai to ai annabi Muhammad shine mai tsarkakewa. To sai annabi ya tsarkake mu. Dama Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan. Saboda shikenan sai mu shaida, sai a ce an karɓa. To sai a zo kuma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya rasulullahi, ka isar da aike? Na isar. Waye shaida? Ni ne, sallallahu alaihi wasallam. To waye mai tsarkake shaida? Ni ne. Sai Allah ya ce to an karɓa. To annabi shi kadai za a yi wannan. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa mubashiran li ahli datihi.
Sannan mai bishara ga ahalin biyayya ta sa.
Wa naziran li ahli ma'siyatihi.
Kuma mai gargaɗi ga ma'abota sabo.
Wa da'iyan ila
Mai kira kuma zuwa kare ta Ubangiji da bauta ta sa.
Wa sirajan
Sannan wato fitila ne mai haske wanda ake shiryuwa da shi da haƙi zuwa gaskiya.
حدثنا الشيخ أبو محمد بن
Ashewa Abu Muhammad dan Attabin ya mana hadisi.
حدثنا أبو القاسم.
Yace Abu Qasim ya zantar mana, wanda shine Hatim dan Muhammadin.
حدثنا أبو الحسن.
Yace Abu Hasan al-Qabisi ya zantar mana.
قال حدثنا أبو زيد.
Yace Abu Zaidin al-Marwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عبد محمد بن يوسف.
Yace Abu Abdullahi Muhammad dan Yusuf ya yi mana hadisi, shine Firabri.
قال حدثنا البخاري.
Yace Bukhari ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن سنان.
Yace Muhammad dan Sinanin ya zantar mana.
قال حدثنا فليح.
Yace Fulaihu ya yi mana hadisi.
قال حدثنا هلال.
Yace Hilalu ya zantar mana daga Dawud dan Yasarin.
قال لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص.
Yace Yace na haɗu da Abdullahi dan Amr dan Asi.
وقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai nake cewa ba ni labari daga sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قال أجل.
Sai ya ce haka zancen yake.
والله إنه لموصوف في التوراة.
Na rantse da Allah. Wallahi manzon Allah abin sifantawa ne a cikin Attaura.
ببعض صفته في القرآن.
Da shashin wasu sifofinsa da suke cikin Alkur'ani.
يا أيها النبي.
Allah ya ce, ya kai wannan manzo, hakika mun aiko ka mai shaida ne kuma mai bishara mai gargaɗi.
ومبشرا ونذيرا أنت عبدي
Sannan kuma wato shine kai ne mai kiyayewa ga ummiyai, kai bawana ne kuma manzo na ne.
ورسولي. سميتك المتوكل.
Na ambace ka mai dogaro.
ليس بفظ.
Ba mai mummunan hali ba, ba mai kaurara fushi ba, ba mai kwarmato ba ne ba a cikin kasuwanni.
ولا غليظ. ولا سخاب. ولا يدفع بالسيئة السيئة.
Idan an maka mummuna ba ka ramawa da mummuna.
ولكن يعفو ويغفر.
Sai dai sha'anin da lamarin yana yin afuwa yana yafewa.
ولن يقبضه الله الملة الأوجاع.
Sannan Allah ba zai karɓe shi ba har sai ya daidaita wato ka addini wanda yake karkace biyi da shi.
بأن يقولوا لا إله إلا الله.
Shine su ce la ilaha illallahu.
ويفتح به أعينا أميا.
Sannan ya buɗi idaniya wanda suke umiyan makafi a wato biyi da shi.
وآذانا صما.
Da kuma kunnuwa wanda suke kurame.
وقلوبا غلفا.
Da zukata wanda suke rufaffu.
وذكر مثله
An ambaci misalinsa daga Abdullahi dan Salamin da Kabul Ahbari.
وكعب الأحبار. وفي بعض طرقه
Ya zo a cikin shashin tafarkan wannan hadisi daga Ibn Ishaq sahibul Magazi.
عن ابن ولا صخب
Yace da ba mai kwarmato ba ne shi a cikin kasuwanni.
ولا متزين
Ba mai ado da alfasha ba ne.
ولا قواد
Ba mai zance wanda yake na banza ba.
أسدده
Ina katartar da shi da dukkan kyakkyawa.
وأهب له كل خلق كريم.
Ina ba shi dukkan ɗabi'u wanda suke masu girma.
وأجعل السكينة لباسه.
Ina sanya nutsuwa shine wato tufafi na sa.
والبر شعاره.
Ita kuma wato biyayya ga Allah shine taguwa ta sa.
والتقوى ضميره.
Tsoron Allah shine ya zama a cikin zuciya ta sa.
والحكمة معقوله.
Hikima kuma shine da baibayi na sa.
والصدق والوفاء طبيعته.
Gaskiya da cika alkawari shine ɗabi'a ta sa.
والعفو والمعروف خلقه.
Eh, kuma afuwa da cika da kyautayi shine ɗabi'unsa.
والعدل سيرته.
Adalci kuma shine tarihi na sa.
والحق شريعته.
Gaskiya shine shari'a ta sa.
والهدى إمامه.
Shari'a shine wato imamu jagora na sa.
والإسلام ملته.
Musulunci shine addini na sa.
وأحمد اسمه.
Ahmadu kuma shine sunansa.
أهدي به بعد الدلالة.
Ina shirya da al'umma bihi albarkaci na sa ba da dalalatu bayan sun bata.
وأعلم به بعد الجهالة.
Ina sanarwa bihi albarkaci na sa bayan jahilci.
وأرفع به بعد
Ina kuma ɗaukakawa bihi albarkacin manzon Allah bayan ɓuyan suna.
وأسمي به بعد النكرة.
Ina kuma wato ambato bayan rashin bayan wato mutum ya zama ba san shi ba.
وأكسر به بعد القلة.
Ina yawaitawa bihi albarkacin manzon Allah bayan karanci.
وأغني.
به بعد العيلة.
Ina wadatarwa bihi albarkacin manzon Allah ba da al'ailati bayan talauci.
وأجمع به بعد الفرقة.
Ina kuma tattarawa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan rarrabuwa.
وأؤلف به بين قلوب مختلفة.
Ina kuma lallashi albarkacin manzon Allah tsakanin wato zukata wanda suke mabambanta da son zuciyoyi wanda suke mabambanta da al'ummai wayanda suke mabambanta.
وأهواء متشتتة وأمم متفرقة. وأجعل أمته خير أمة أخرجت للناس.
Sannan na sanya al'umma ta sa su ne fiyayyen al'ummai wanda aka fitar da su dan mutane.
وفي حديث آخر أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya zo a cikin wani hadisin daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin sifan nan tasa a cikin Attaura.
عبدي أحمد
Yace bawa na shine Ahmad abin zabi.
مولده بمكة.
Mahaifarsa a Makka ne.
ومهاجره
Inda kuma zai yi ƙaura ya koma shine Madina.
أو قال طيبة.
Kogo ya ce a ɗai batu.
أمته
Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne masu godiya ga Allah a bisa kowane hali.
على كل حال. وقال تعالى الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الآيتين.
Allah ta'ala ya faɗa. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya har zuwa ayoyi guda biyu.
وقال تعالى
Allah ta'ala ya faɗa.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Fa bima rahmatin min Allah linta lahum har zuwa ƙarshen aya.
قال السمرقندي.
Imam Samarkandiyu ya faɗa.
ذكرهم الله تعالى منته.
Ubangiji madaukakin sarki ya tunazantar da su bai wannan tasa.
أنه جعل رسوله صلى الله عليه وسلم رحيما بالمؤمنين.
Cewa ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai jin kai ne bil mu'minin da mu'minai.
رؤوفا.
Mai tausasawa.
لين الجانب.
Mai taushin sasanninsa ne.
ولو كان فظا.
Da ya zama mai mummunan hali.
خشنا.
Mai kaushi a cikin magana.
لتفرقوا من
Da sun watse min hauli daga gefe nasa.
ولكن جعله الله تعالى سمحا.
Sai dai sha'anin da lamarin. Allah ta'ala ya sanya shi mai sauƙin hali.
سهلا.
Mai sakin fuska. Mai sakin fuska.
بظا.
Mai biyayya.
لطيفا.
Mai tausasawa.
هكذا قاله الضحاك.
Haka nan Malam Bahaku ya faɗa.
وقال تعالى
Allah ta'ala ya faɗa.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
قال أبو الحسن القابسي.
Abu Hasan al-Qabisi ya faɗa.
أبان الله تعالى فضل نبينا صلى الله عليه وسلم
Ubangiji madaukakin sarki ya bayyana da fifikon annabin mu sallallahu alaihi wasallama.
وفضل أمته بهذه الآية.
Ya fifita al'umma ta sa da wannan aya.
وفي قوله
A cikin faɗinsa a cikin ɗaya ayar da ya ce.
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nasi.
وكذلك قوله تعالى وكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد الآية.
To haka nan faɗin Allah ta'ala. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin har zuwa ƙarshen aya.
وقوله تعالى وسطا.
Faɗin Allah ta'ala da ya ce Ya ce wasadan.
أي عدولا.
Ma'anarsa udulan adalai.
خيارا.
Zababbu.
ومعنى هذه الأمة
Ma'ana ita wannan aya.
وكما هديناكم وكذلك خصصناكم وفضلناكم بأن جعلناكم
Irin da yadda muka shirye ku. To haka nan muka keɓance ku. Muka fifita ku. Da cewa mun sanya ku al'ummai wanda suke zababbu.
أمة خيارا عدولا.
Adalai.
لتشهدوا للأنبياء عليهم الصلاة والسلام
Don ku yi shaida ga annabawa tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
على أممهم.
Don ku yi shaida a bisa al'ummansu.
ويشهد لكم الرسول
Sannan annabinku sallallahu alaihi wasallama ya muku shaida cewa masu gaskiya ne.
قيل إن الله جل جلاله
Aka ce hakika Ubangiji madaukakin sarki
إذا سأل الأنبياء هل بلغتم فيقولون نعم.
idan ya tambayi annabawa kun isar da aike na? Sai su ce na'am, mun isar ya Ubangiji.
وتقول أممهم ما جاءنا من بشير ولا نذير.
Sai al'ummansu su ce ai mu babu wani mai bishara ko mai gargaɗi da ya zo mana.
وتشهد أمة محمد
To sai al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun shaida ga cewa annaba sun isar.
ويزكيهم النبي صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsarkake mu.
وقيل معنى الآية
Wakila aka ce ma'ana ita wannan aya cewa ku hujja ne a bisa duk wanda ya saba muku.
إنكم حجة على كل من والرسول
Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hujja ne akan ku.
حكاه السمرقندي.
Imam Samarkandi ne ya kaito wannan.
وقال تعالى وبشر الذين آمنوا أي أن لهم قدم صدق عند ربهم.
Allah ta'ala ya faɗa. Wa Bashir alladhina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim.
قال قتادة.
Malam Qataratu dan da Amatu ya faɗa.
والحسن.
Da Hasan al-Basri.
وزيد بن
Da Zaid dan Aslama.
قدم صدق.
Yace qadama sidqin ɗin nan shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda zai ceto gare su.
هو محمد وعن الحسن أيضا.
An rawaito daga sayyidina Hasan al-Basri ya ila yau shine wato musiban nan tasu da rashin annabin sallallahu alaihi wasallama.
هي مصيبتهم
Rashin bi nabihim ba musibatun bi nabihim bi faqad nabihim ke.
وعن أبي سعيد
An kabo daga Abi Sa'id al-Khudri.
رضي الله عنه.
Allah ya kare yadda gare shi.
هي شفاعة نبيهم.
Yace shine ceton nan na annabin sallallahu alaihi wasallama.
هو شفيع
Wanda shine ceton nan, wato ceto na gaskiya ga ubangijinsu.
عند ربهم. وقال سار بن عبد الله
Salu dan Abdullahi Tustariyu ya faɗa.
هي سابقة
Shine rigayen nan na rahama.
أودعها في
Wannan da Allah ya sanya ta a cikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وقال محمد بن علي الترمذي.
Muhammad dan Aliyu Tirmizi ya faɗa.
هو إمام الصادقين.
Shine jagoran nan na as-sadiqi na masu gaskiya da kuma masu gaskatawa, mai ceto abin bi kuma mai roƙo abin amsawa.
والصديقين. والسائل محمد
Shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
حكاه عنه السلمي.
Imam Sulamiyu ne ya kaito wannan.
الفصل الثالث.
Fasali na uku.
فيما ورد من خطابه إياه مورد
A cikin abin da ya zo na daga zantarwa da Allah ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maganganun nan na tausasawa da kubutarwa.
ومن ذلك قوله تعالى: عفى الله عنك لما أذنت لهم.
Yana daga wannan nan kafaɗan Allah ta'ala. Afallahu an kalima azinta lahum.
قال أبو محمد
Abu Muhammadin Makiyu ya faɗa.
قيل: هذا افتتاح كلام بمنزلته
Aka ce: Wannan buɗe zance ne matsayin asali haka Allah, Allah ya girmama ka.
وأعزك الله.
Allah ya kyautata ka, Allah ya girmama ka.
وقال عون.
Aunu dan Abdullahi ya faɗa.
أخبره بالعفو
Allah ya ba wa manzon Allah labari da afuwa
قبل أن يخبره
tun gabanin ma ya zantar da shi da tarko aula.
حكاه السمرقندي.
Imam Samarkandi ya kaito daga shashin malamai cewa ma'ana ta sa Allah ya kuɓutar da kai ya mai kubutacciyar zuciya ya kai hanzari gare su.
أن معناه عافاك الله يا سليم لما أذنت لهم. قال: ولو بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بقوله
Ala ya ce: Da an fara wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da faɗinsa da ya ce lima azinta lahum, da ita ce ta fara sauka a ciki, da sai a ji tsoro gare shi kada ya zamanto zuciyarsa ta kekkece saboda kwarjinin wannan zance da ya fuskance shi.
لما أذنت لهم لخيف عليه أن يشك قلبه من هيبة هذا الكلام. لكن الله برحمته أخبره بالعفو
Sai dai Allah ta'ala cikin rahama ta sa sai ba wa manzon Allah labari da afuwa har sai da zuciyarsa ta samu nutsuwa.
حتى سكن قلبه. ثم قال لما أذنت له بالتخلف
Sannan sai ya ce da shi: Ya kai izini gare su na tabbatuwa da jinkiri?
حتى يتبين لك الصادق
Ai da ka yi haƙuri da sai ya wato mai gaskiya ya bayyana gare su gare ka, wato a cikin hanzarinsa daga cikin makaryata.
في عذره وفي هذا من عظيم منزلته
Yana daga wannananka a cikin girman darajar nan tasa inda Allah ga Ubangiji, abin da ba zai buye ba a bisa dukkan mai hankali.
ما لا يخفى على ذي لب. ومن إكرامه إياه
Yana daga cikin girma wadda Allah ya yi masa da kuɓutar da shi da ya yi,
وبره ما ينقطع دون معرفة غايته.
Abinda wato niyaɗil kalbi, abin da yake wato gudan zuciya zai zama ya yanke duna ma'arifati gayati, kafin ya san hakikaninsa.
قال نفطويه.
Ila wato shi abin da malamai suke cewa, hatta ita wannan aya afallahu anka lima azinta lahu, ƙarin girma ne ga manzon Allah, tunda dama ai ba wani abu da aka yi na tarko aula ba ne ba, Allah ne ba shi iko yayi, dan ya ce fa azalliman shi ita minhum. To bayan yayi sai ce a da ba haka kai ba ya Rasulullahi, da yafi. To shine abin da yake akwai.
قال نفطويه.
To malam Nibdawaihi ya faɗa.
ذهب ناس إلى أن النبي صلى الله عليه وسلم معاتب
Yace wasu mutane sun tafi. Yace wasu mutane sun fassara wai cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam wai abin zantarwa ne da wannan aya, ma'ana kamar annabi yayi tarko aula ne ake gaya masa ga yadda za a yi a gyara.
وحاشاه
Sai ce Allah ya kiyayi manzon Allah da wannan.
بل كان مخيرا.
Bari dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi zabi ne.
ولما أذن لهم
Yayin da Allah manzon Allah ya ba su zaɓin, ya musu izini, to sai Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa da bai izini gare su ba, wallahi da sun zauna saboda Munafincin nan nasu.
أنه لو لم يأذن لهم لقعدوا لنفاقهم. وأنه لا حرج عليه في الإذن لهم.
Amma babu laifi gare shi a wannan izinin da ya musu.
قال الفقيه القاضي وفقه الله تعالى يجب على المسلم المجاهد نفسه
Alfaqihul Qadi ya faɗa, Allah ya gamnakatar gare shi. Ya wajaba a bisa musulmi wanda yake mai ƙoƙari. To a nan kusan daga nan za mu fara jin lubbin ashfa yana tashi. Ya ga irin zancen da Allah ya da manzo Allah. To yaya wannan fa shi halice shi? To ya kai kuma da aka wajabta maka wato cewa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kai da za aka ce dole sai ka girma manzon Allah, sai ka taimaki manzon Allah, sai ka ji nauyin manzon Allah. To ashe kai ne aulada ka ladabtu da irin lafuzan da zaka faɗa wanda zai fuskanci manzon Allah. Shi yasa abin da malamai suke faɗa suke aiwatarwa dama sunna ce suka rawaito tun daga halafin, wato an salafin, tun daga sahabban manzon Allah duk suka dinga rawaitowa ga irin yadda sahabbai suke zance da manzon Allah, ga irin wani tabi'ai suka biyo baya su ma faɗa sunan manzon Allah masa yayola saboda girman annabi. To saboda wannan shine in mutum ya san zaman Allah, zama da Allah lafiya, to abin da zai kenan. Allah ya sa mu dace.
نعم. المجاهد نفسه
Wato duk mai ƙoƙari da wato akai nasa
الراعي بزمام الشريعة خلقه
mai neman hore ɗabi'unsa da ragaman nan na shari'a, to wajibi gare shi ya ladabtu da ladaban nan na Alƙur'ani a cikin faɗin Allah da aikinsa da miƙeƙeniya ta sa da tankaceceniya ta sa, domin dai shine asali na ilimi na haƙiƙa,
أن يتأدب في قوله فهو عنصر المعارف وروضة الأدب
shine dausayi na ladubba na addini da kuma na duniya.
ويتأمل هذه الملاطفة
Sannan ya lura da wannan tausasawa wato wata ke mai ban mamaki a cikin tambaya daga Ubangiji madaukakin sarki mai ni'ima ga duka, mai wadatuwa ga barin kowa.
في السؤال من رب الأرباب المنعم على الكل المستغني عن ويستثير
Sannan mutum ya dinga ƙoƙarin fitar da abin da ke cikin irin wannan na daga fa'idoji.
وكيف ابتدأ بالإكرام
Sannan ka duba yadda Ubangiji ya fara wato girmamawa tun gabanin zantarwa, ya ɗebe kewa da afuwa tun gabanin ambatan tarku aula, san mazan in ma akwai tarku aulan.
قبل الأتي وآنس قبل ذكر الذنب إن كان وقال تعالى ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Allah ta'ala ya faɗa: Walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila.
قال بعض المتكلمين
Shashin malaman tauhidi suka faɗa:
آتب الله الأنبياء
Allah ta'ala ya zantar da annabawa tsira da amincin Allah ya tabbata gare su bayan taɓa-taɓayi.
بعد الزلات وآتب النبي
Amma Allah ya zantar da annabin sallallahu alaihi wasallama tun gabanin aukuwa ta sa,
قبل وقوعه ليكون بذلك أشد انتهاء
dan ya zamanto shine mafi tsananin cikewa wato bi zalika da wannananka.
ومحافظة
Kuma wannan shine kiyayuwa da sharuɗan nan na soyayya.
لشرائط المحبة. وهذه غاية العناية.
Wannan shine gayan nan na kulawa.
ثم انظر كيف بدأ
Sannan ka duba. Bisa bati. Sannan ka duba yadda Allah ya farar da tabbatar da manzon Allah da kuɓutar da shi
قبل ذكر ما أتبه عليه
tun gabanin ya ambaci abin da ya zantar da shi a kai nasa.
وكيف أن يركن
Aka ji tsoron kada ya zama ya karkata zuwa gare shi.
وفي أثناء أتبه براءته.
Akwai kuɓutar manzon Allah a cikin tsatsakin zantar wannan tasa.
وفي ɗي تخويفه تأمينه.
A cikin naɗe wannan na wato tsoratar wannan tasa akwai amintar da shi, kuma akwai karama ta sa.
وكرامته. ومثله قوله
Misalin wannan faɗin Allah ta'ala:
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك الآية.
Qad na'lamu innahu la yuhzinuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka, har zuwa ƙarshen aya.
قال علي رضي الله
Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa.
قال أبو جهل للنبي صلى
Abu Jahil ya faɗa wata ranga Annabi sallallahu alaihi wasallama:
إنا لا نكذب.
Yace wai mu ba ma sarifanta ka.
ولكن نكذب بما جئت
Sai dai muna sarifantar da abin da ka zo da shi ne.
وأنزل الله
To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya.
فإنهم لا يكذبون.
Fa innahum la yukazzibunaka, har zuwa ƙarshen aya.
وروي أن النبي صلى الله عليه وسلم لما كذبه
An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da mutanensa suka sarifanta shi ko suka kidancansa, Hazina, sai zuciyarsa ta so su.
حزن. فجاءه جبريل
Sai mala'ika Jibril alaihi salam ya zo masa.
قال ما يحزنك؟
Sai ya ce, Me ya so sa maka rai?
قال كذبني قومي.
Sai ya ce, Mutane na ne sun kizance na.
قال إنهم
Sai ya ce, wallahi sun san cewa kai mai gaskiya ne.
أنزل الله تعالى.
To sai Allah ta'ala ya saukar da ita wannan aya.
وفي هذه الآية منزأ
A cikin wannan aya akwai mariƙa take mai taushin mariƙa na daga haƙurƙutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gare shi da kuma tausa wannan tasa bil kaula a cikin zance, domin ya tabbatar inda hu gare shi cewa shi mai gaskiya ne gare su, kuma cewa su ba masu ribantawa ba ne gare shi,
لطيف المأخذ من تسلية وإلطافه بأن قد ظن عنده أنه صادق وأنهم غير مكذبين له معترفون بصدقه قولا
masu furtawa ne bisirki da gaskiya ta sa a wajen faɗi da kuma ƙuduri.
وقد كانوا يسمونه قبل النبوة
Sun kasance suna ambatansa tun gabanin annabta da al'aminu.
ودفع بهذا التقرير اعتماد نفسه.
To shikenan sai ya angije ƙwanƙonan zuciya tasa da wannan tabbatarwa da alamtuwan nan na sarefa.
بسمة الكذب ثم جعل الذم
Sannan ya sanya wannan zargi lahum gare su da sanya musu suna da wato da Allah ya yi cewa su masu musu ne, azzalumai ne.
تسميتهم جاهدين وقال
Allah ta'ala ya faɗa ya ce,
ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Walakin na zalimi bi ayatin lahi yajhadun.
وحاشاه من
Sannan Allah ya kiyaye manzon Allah daga aibobi, sannan ya yi musu makare da wannan kangara da sarebantar da ayoyin Allah, sai musu makaran hakikar zalunci, domin dama shi musu yana kasancewa daga wajen wanda ya san abu ne, sannan ya inkari nasa, irin yadda Allah ta'ala ya faɗa ya ce,
وطوقهم ندتي إذ الجهل إنما يكون ممن علم الشيء ثم أنكره وقوله تعالى وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa.
ثم عزاه
Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya haƙuƙutar da shi, ya ɗebe masa kewa da abin da ya ambace shi amsa wanda yake gabaninsa, ya masa alkawari da nasara da faɗin Allah ta'ala,
وآنسه بما ذكره عمن قبله ووعده بقوله ولقد كذبت رسل من قبلك الآية.
Walaqad kuzziba rusulun min qablika, har zuwa ƙarshen aya.
ومن قرأ لا يكذبونك
Wanda ya karanta la yukzibunaka da yin wato takhfifi babu shadda, ma'ana ta sa ba sa samun ka mai sarefa.
بالتخفيف ومعناه لا يجدونك كاذبا. وقال الفراء والكسائي لا يقولون إنك كاذب.
Malam Farra'u ya faɗa da Malam Kisa'i ba sa cewa kai mai sarefa ne.
وقيل لا يحتجون على كذبك
Wakila aka ce ba sa kafa hujja ba sa sarefanta ka, ba sa tabbatar da shi.
ولا يثبتونه. ومن قرأ بالتشديد فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
Wanda kuma ya karanta da shadda, ma'ana ta sa ba sa jingina kai zuwa sarefa.
وقيل لا يعتقدون كذبك.
Wakila aka ce ba sa kudurce sarefarka.
ومما ذكر من خصائص
Yana daga cikin abin da aka ambata na hususiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma wadda Allah ta'ala ya biyi da shi, cewa Allah ta'ala
وبر الله تعالى أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء بأسمائهم
ya yi zance da gaba ɗayan annabawa da sunayensu.
وقال يا آدم
Sai ya ce, Ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata.
يا نوح
Ya Nuhu bil bi salamin minna.
يا إبراهيم يا موسى
Ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
يا داود
Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi.
يا عيسى
Ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayka wa ala walatika.
يا زكريا
Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya.
يا يحيى ولم يخاطب
Ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa. Amma ba zance da manzon Allah ba fa sai dai faɗin Allah.
يا أيها
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika.
يا أيها
Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu.
يا أيها
Ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila.
يا أيها
Ya ayyuhal muddassiru qum fa'anzir.
الفصل الرابع في قسمه تعالى بعظيم قدره.
Fasali na huɗu. A cikin wato kasamihi ta'ala, wato rantsuwar da Ubangiji madaukakin sarki yayi da girman alƙadarin manzon Allah.
Allah ta'ala ya faɗa.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
La'amurka innahum lafi sakaratihim ya'mahun.
اتفق أهل التفسير
Ma abota tafsiri, malaman tafsiri sun haɗu a cikin wannan cewa wannan rantsuwa ne min Allah, daga Ubangiji wanda sunansa ya ɗaukaka da muddar rayuwar nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
في هذا أنه قسم من الله جل جلاله بمدة حياة وأصله ضم العين
Asali nasa shine ainihin nan a yi masa damma, la umruka, na daga rayuwa.
من الأمور ولكنها فتحت
Sai dai cewa ita a nan an mata fata ne, an ce la'amurka saboda yawan aiwatarwa.
لكثرة ومعناه وبقاء
Ma'ana ta sa Allah yana rantsuwa da annabi Muhammadu, yana cewa na rantse da wanzo ka ya Rasulullahi.
Wanzaje ne, subhanallah. Wakila وعيشك.
Wakila aka ce Na rantse da rayuwarka.
Wakila وحياتك.
Wakila aka ce Na rantse da rayuwarka.
وهذه نهاية
Imam Alƙali ya ce wannan shine girma a cikin girmamawa, shine gayan nan a cikin kubutarwa da kuma ɗaukaka.
وغاية البر وقال ابن عباس
Abdullahi bin Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, ya faɗa.
ما خلق الله تعالى
Ubangiji madaukakin sarki bai halicci
وما زرع وما برأ عن نفسا أكرم عليه من
Allah bai halicci wani rai ba mafi girma gare shi fiye da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وما سمعت الله تعالى
Abdullahi bin Abbas ya ce ban taɓa jin Allah ta'ala ya yi rantsuwa da rayuwar wani ba in ba shi ba.
أقسم بحياة أحد وقال أبو الجوزاء ما أقسم الله تعالى بحياة أحد غير محمد صلى الله عليه وسلم.
Abul Jawza'u ya faɗa. Allah ta'ala bai taɓa rantsuwa da rayuwar wani ba in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama.
لأنه أكرم البرية
Domin shi ne fi girman halitta inda hu gare shi.
وقال تعالى ياسين والقرآن
Allah ta'ala ya faɗa. Yasin wal Qur'anil Hakim. Karanta zuwa ayoyi.
اختلف المفسرون
Malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani a cikin ma'anar Yasin Amsa akwalin wasu zantuka.
على أقوال. حكى أبو محمد
Abu Muhammadin Makiyu ya kaito cewa an rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya faɗa.
أنه روي عن النبي أنه قال عند ربي 10 أسماء.
Ina da sunaye 10 ga Ubangiji na.
ذكر منها
Ya ambata daga cikinta cewa ɗahe da Yasin Sunaye ne lahu gare shi.
اسمان له. وحكى أبو عبد الرحمن السلمي
Abu Abdurrahman Sulamiyu ya kaito daga Jafaru Sadiq dan Muhammad al-Baqiru cewa yana nufin ya sayyidu, ya shugaba.
عن جعفر الصادق أنه أراد يا سيد مخاطبة النبي صلى الله عليه وسلم.
Allah ne ke zance da annabi Muhammadu, ya ce masa ya shugaba. Eh, amma sai ka ji abin mamaki wanda ce ba za a ce manzo Allah sayyidina ba, abin mamaki. To gashi Allah ya ce ya sayyidu. To.
وعن ابن عباس
An rawaito daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda gare shi, yace Yasin ɗin nan ma'anarsa ya cikakken mutum.
ياسين يا إنسان أراد محمد
Yana nufin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine insanul kamil.
وقال
Wa kala, yace wannan rantsuwa ce kuma yana cikin sunayen Allah ta'ala.
وهو من وقال الزجاج قيل معناه يا
Imam Zajjaju ya faɗa. Kila aka ce ma'ana ta ya Muhammadu.
وقيل يا رجل.
Wasu malaman suka ce ya rajul ake nufi.
وقيل يا إنسان.
Wasu suka ce a ya insanu ake nufi.
وعن ابن الحنفية ياسين يا
An kabo daga Ibn al-Hanafi ya ce yace Yasin ma'anarsa ya Muhammadu.
وعن كعب ياسين قسم أقسم الله
An kabo daga Kabul Habari yace Yasin rantsuwa ne wannan da Allah ta'ala ya rantse da shi tun gabanin ya halicci sama a sammai wal ardi da kasai da shekara 2000 ta Allah.
قبل أن يخلق السماء بألفي عام
Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna.
Wala abu sai ka buga a kalkuleta. Ya Muhammadu.
Yace ya annabi Muhammadu.
Innaka lamina al-mursalin.
Innaka lamina al-mursalin.
ثم قال والقرآن الحكيم.
Sannan sai ya ce Wal qur'an al-hakim.
إنك لمن المرسلين.
Innaka lamina al-mursalin.
وإن قدر أنه من أسمائه
To idan an kaddara cewa yana cikin sunayensa sallallahu alaihi wasallama kuma ya inganta cikinsa cewa wannan rantsuwa ne,
وصح فيه أنه قسم كان فيه من التعظيم
to zai zamanto a cikinsa akwai abin da yake na girmamawa irin abin da ya gabata a baya.
ما تقدم ويؤكد فيه القسم
Abin da yake ƙarfafa wani rantsuwa shine wato adafi na ƙasa, wato wata rantsuwa alayhi gare shi.
عطف القسم الآخر عليه. وإن كان بمعنى النداء فقد جاء قسم
In kuma ya zamanto ma'ana ne na kira, to ai dai wani rantsuwar ya zo ba da hu bayansa saboda.
لتحقيق رسالة
Tabbatar da cewa shi manzon Allah ne da kuma shaida da cewa shiryayye ne shi.
والشهادة أقسم الله تعالى باسمه
Allah ta'ala ya yi rantsuwa da sunansa da littafinsa cewa shi daga cikin manzanni yake da wahayin da ya masa zuwa bayansa, kuma yana kan tabarki madaidaici na daga imani na sa, ai ma'ana tabarki ne wanda babu karkata fi cikinsa, wanda babu bauɗewa an haƙi gabarin gaskiya.
أنه لمن بوحيه وعلى صراط من أي طريق ولا عدول قال
Imamun Naqashu ya faɗa,
لم يقسم الله تعالى لأحد
Allah ta'ala bai taɓa rantsuwa ga ɗaya ba daga cikin annabawansa da manzanci a cikin littafinsa sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
من في كتابه إلا له وفيه من تعظيمه
A cikinsa kuwa akwai girmamawa da Allah ya yi masa da kuma girmama shi a tawilin wanda ya faɗa ya ce,
على تاويل من إنه يا سيد
ya ce abin da ake nufi ya sayyidu, ya shugaba, wato abin da ke cikinsa yana cikinsa.
ما فيه وقد قال صلى الله عليه وسلم
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
أنا سيد ولد آدم.
Ni ne shugaban yayan Annabi Adamu. Na'am.
Kenan. ولا فخر.
Kuma ni ne, wato babu alfahari.
وقال تعالى لا أقسم بهذا البلد
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, la uqsimu bi hadha albaladi wa anta hillun bi hadha albaladi.
وأنت حل قيل لا أقسم به إذا لم
Aka ce, ma'anar la uqsimu bihi, ba zan yi rantsuwa da shi ba idan baka cikin sa bayan ka fita daga cikin Makka.
بعد خروجك حكاه مكي.
Malam Makiyu ne ya kaito wannan.
وقيل لا زائدة
Wasu malaman suka ce laɗin nan wato za'ida ce ko sila ce, in ji malaman balaga.
أي أقسم
Ma'ana ina rantsuwa da shi.
وأنت به يا محمد
Kana cikin garin, kana halali cikin garin Makka ya Annabi Muhammadu.
أو حل لك ما فعلت
Ko a abin da ka aiwatar a cikin sa halan ne gare ka ya Rasulullahi.
على التفسير والمراد
Amsa tafsirai guda biyu. Abin da ake nufi da baladu a wajen wayannan malaman shine Makka.
وقال الواسطي
Imam al-Wasiti ya faɗa.